Da can ina da wani aiki da nake irin wannan mai ban mamaki ƙwarai da gaske. To kuma dai daga baya da ke babu shauran abubuwan nema ɗin.
Mutumin da kake so ka karɓi kuɗi a gurinsa, ko kuma ka gaya masa kana so ya maka wani abu, ya sa maka hannu, ko ya maka dai wani abu da kake nema a gurin shi, zaka tambaya kake so in ka gaya masa ya amince. Ko miji yana nema a gurin matarsa, ko kuma mata tana nema a gurin mijinta, ko ɗa yana nema gurin mahaifin shi, ko yaro yana nema gurin ubangidan shi, ko ɗan siyasa da ko mai mulki da shauransu dai, ko wani ya maka alƙawari kana so kai masa magana ya maka abun. Duka wannan aikin na wannan ne insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirinmu na fa'idodin Annajul Hamid. To shi wannan aiki dai ya zama ba a waya ne za ku yi magana da mutum ba, sai fuska da fuska. To an fi son haka. Eh, fuska da fuska ake so. Ma'ana kafin ka shiga gurinsa sai ka yi aikin, sannan ka shiga gurinsa ku tattauna. To insha Allah Tabaraka wa ta'ala in kuka tattauna abin da ka nema ba zai juyar maka ba. Da can ina da wani aiki da nake irin wannan mai ban mamaki ƙwarai da gaske. To kuma dai daga baya da ke babu shauran abubuwan nema ɗin. To irin waɗannan ayyukan suna yi. Eh, suna yi. Akwai sanda zan je akan issue na karatuna, zan je in gana da wani. Saboda haka na ɗau wannan aikin falamma ra'aynahu akbarnahu ɗin wa qatta'na aydiyahunna. Abin da na gani ɗin gashi dai na yi bidiyo a kai na faɗi fa'idar, amma kuma abin da na gani ɗin ya bani al'ajabi ƙwarai da gaske. Saboda haka irin waɗannan ayyukan makami ne a riƙe su, suna da amfani. Idan dama ta zo irin wannan sai ka yi, sai ga cikin taimakon Allah abin da kake nema ba tare da an ja ma rai ba ka samu. To za ka yi alwala, ka yi alwala kafin ka shiga gurin mutumin da za ka je gun shi, sai ka karanta, sai ka yi bismillah ƙafa ɗaya, sai ka karanta wannan ayar: satajiduni insha Allahu sabiran wala a'si. Ƙala kai sai ka ce ƙala, ƙala satajiduni insha Allahu sabiran wala a'si laka amra. Me ayar take cewa? Ya ce za ka same ni mai haƙuri, duk abin da ka ce ba zan saɓa ba, duk abin da ka bani umarni ka ce in yi zan yi. Abin da ayar take faɗa kenan. So kana kamun ƙafa da ita da abin da ta ƙunsa, shi ma wannan mutumin ya ce zan yi haƙuri da kai wanda za ka shiga gunsa, duk abin da ka ce a yi za a yi. Ai an lura. To saboda haka za ka karanta ta adadin sunan Allah, Ismul Jalal, Allahu kenan, shine 66 kafin ka shiga gurin mutum. Saboda haka in ka san point meeting point ɗinku ya kama ƙarfe 2 na rana, to kafin minti.